Allah sarki. Ɗazu na ci karo da wannan bidiyon a Facebook, wallahi ya taɓa min zuciya sosai. Ko shakka babu akwai abin da za ka gani ya baka sha'awa a zamanin nan wanda za ka ga kaman ya isa izina ga 'yan baya. Idan ka duba 'yan matan da suke ta wannan raye-rayen, suke ta bin wannan waƙoƙin, suke ta kaza. Yanzu kai kana kallon wannan matar ka san ba wai kai daga jin wannan karatun ka san ba bayan an girma aka yi shi ba. Wani karatu ne wanda aka yi shi, dama shi Ƙur'ani in dai kana tare da shi iya tare da kai. Dan Allah ka ji wannan karatun, kai ka ce wata ƙaramar yarinya ce, ga shi shekaru dai sun ja, ka ga girma ya yi albarka. Muna roƙon wannan baiwa Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mata ikhlasi, ya sa mata taƙawa, kuma ya hana shaiɗan yin nasara akan niyyarta. Wannan izina ce ko shakka babu gare mu 'yan baya. Sannan ga wata fa'ida a cikin karatun, saboda kan mu kalli bidiyon ya ƙare ba wata fa'ida. Kamar ayoyin da take karantawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya zargi waɗansu mutane da siffofi na munafukai, cewa za su yi alƙawarin cewa, wato, wa minhum man ahadallah, akwai mutane daga cikin, akwai waɗanda za su yi wa Allah alƙawarin in har ka wadata mu, ka ba mu falalarka, kai mana arziki, za mu ringa yin sadaka, za mu ciyar, za mu gina masallatai, za mu yi abin arziki, za mu yi kaza, don mu ma mu kasance cikin mutanen kirki. To sai Allah yake cewa amma da zarar kuma ya wadata su, bakilu bihi, sai kaga sun zama marowata, zakka ma da kyar suke fitarwa, maƙotansu ma ba sa taimakawa. Ka ɗauki misali, duk mai kuɗin da ka sani, kafin ya kuɗin lokacin da ba shi da ko kobo, idan ka ce da shi yanzu inda Allah zai turo ma mala'ika ya ce da shi za a baka arziki da zai kai naira miliyan 100, amma in kai arzikin nan ka samu miliyan 100, to muna son a cikin miliyan 100 ka raba ta uku, ka ba da, ka raba ta biyar ma, kai sadaka da miliyan 20. Lokacin da baka da ko ƙwandala a zo a yi ma wannan alƙawarin, za ka ce ka yadda ko rabi ne ma za ka bayar. Ko kai yanzu kai imagine da kake jin wannan bidiyon, yanzu kana zaune ba ka da 10,000, wani zai zo ya ce maka ni mala'ika ne, Allah zai ma arzikin miliyan 100, za ka iya ba da sadakan miliyan 40 daga ciki? Za ka ce eh, ko yanzu ne a baka. Ko kai ko miliyan 80 ne ma zan bayar in riƙe 20, ni na zama da ko ƙwandala. To fa duk masu kuɗin da kake gani, kawai mala'ikan ne ba a turo musu ba, amma abin fa kaman a haka yake. Da ba su da su, kuma har yanzu da aka ba su ɗin ba nasu ba ne, na Allah ne. Shine sai ga an kasa yin sadaka, an kasa yin kaza, sai Allah ya ce wa tawallau wa hum mu'ridun. Sai ga bayan mutum yayi kuɗin kuma ya kau da kai, yayi kunnen uwar shegu, ya juya baya, ya ƙi. Allah ya sauwaƙe.